Wallahi shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci da sanatoci, ku ji wannan da kyau. Idan shugaba ya kiyaye waɗannan abubuwan, yana ɗaga hannu in yi addu'a, Allah zai karɓa mishi. Saboda shugabanci ba ƙaramin abu bane. Komai yana hannunka, da addinin mutane, da makomarsu, kasuwancinsu, rayuwarsu, lafiyarsu, abin da za su ci, abin da za su sha, suturarsu, komai Allah ya danka kula da wannan. Hankalinsu ka tsare yadda ba za a dinga shigo da kayan maye na gurɓa mutane hankali ba. Ka tsare yadda mutane ba za su yi ga talauci ba. 'Yan kasuwa ba za su dinga kuka cewa ka kawo policyn da ya ragargaza musu kasuwanci ba. Manoma ba za su yi kuka da cewa ka kawo policyn da ya rusa musu noma ba, ya ruguza musu noma. Yawo an wayi gari mutum kaji ya ce maka, "Malam, tun da abin ya zama haka mun haƙura. Shekara ta 20 ina noma, amma wallahi malam, bana ba zan yi ba ko baɗi ba zan yi ba." Me dalili? Saboda buhun masara ₦18,000, ₦18,000, ₦20,000, ₦21,000 da biyu in yayi tsada. Amma buhun taki ₦50,000 da wani abu zuwa 60,000. Ma'anar wannan, sai ka sai da buhun masara uku sannan ya siya maka buhun taki ɗaya. A ina aka taɓa yin wannan? A wannan hankali, a wannan irin policy na tausayi, na jin kai, na kula da al'umma aka samu wannan? Babu wallahi. Har kullum idan ka je gwamnatocin da suka ci gaba, da mutanen da suke da hankali, da wanda suka san nauyin shugabanci a wuyansu, za ka je kaga cewa suna kawo policyn da yake tausayawa talakawa ne, suna kawo tsari da zai sassauto da al'amura, wanda zai taimaka wa talakawa su samu walwala. Me kuke ba wa talakawa? Me kuke musu in banda aikace-aikacen da kuke kwashe kuɗaɗe, in banda manyan ayyuka da za a yi a ƙasa ku tattara ku kwashe? Me kuke musu? Ba abin da kuke musu. Iya wannan hanyoyi da za ku kawo da policy da za ku kawo da zai sassauta wa bayin Allah su samu walwala, su sai su yi noma, su je su kiwo. To yau an wayi gari boda an buɗe ta, abinci ake shigo da hita ko ta ina. Alhamdulillah, ba za mu ce babu alheri ko misƙala zarratin cikin wannan ba, amma a yi abin kada ranka da hammana, a yi abin kada ranka da hammana ta yadda zai zama al'ummar ƙasarka da masu kuɗin ƙasarka da talakawan ƙasarka ba za su durƙushe ba, ba za ka kai su harkar ba, ba za ka hana su sakat ba. Me yasa ba za ka kawo policy matsakaici ba? Lokacin Buhari ya kawo policy na tallafawa manoma, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa. Wasu a lokutan sun dinga ganin laifinsa akan wasu abubuwa, amma wallahi ko ba komai tallafin da Buhari ya ba wa manoma ya taimake su. Mutane da yawa da ba su taɓa tsintar kansu sun mallaki 500,000 ba sun mallake ta, wanda ba su taɓa mallakar miliyan 1 ba sun mallaka a harkar noma. Kawai al'ummar mu ce kuma inda lafata laifin yake, duk abin da aka bata na dama na ta yi abin da ya dace, to ba za ta yi ba, kuma sai ta koma ta ɗauko wasu abubuwa na shirme da hayaniya da bankaura, da su za ta yi aiki, kuma daga ƙarshe abin ya zo ya cinye ta. To yanzu ga nan babu shi, ya tafi lahira. To ga wanda ya gaje shi, abin da yake ba mu goyi baya ba, ko shakka babu sai an gyara policyn nan. Al'ummar mu ba za ta tafi a haka ba. Ba zai yiwu a zuba wa mutane ido suna wahala suna kashe kuɗaɗensu ba. Akwai wanda ne magana da shi, ya ce, "Malam, na kashe 3,600,000 da wani abu, na samu buhun masara 18, na samu wake buhu shida." Ya ce da na yi lissafi abin da nake buƙata na ciko kusan 2,100,000, duk gaba ɗaya kusan miliyan 1 da wani abu ta tafi a banza, miliyan 2 da wani abu ta tafi a banza. Wannan shine tsari? Kun taimaki mutanen ku in kuka yi haka? Tare da irin ta'addanci da 'yan ta'adda suke, an zuba musu ido. Fulani su yi noma, a je a cinye amfanin. Tare da wannan wahalar fa da ake ciki, za a iya zuwa a je a cinye amfanin gaba ɗaya. Za a iya a je da bindigogi a samu shanu kamar guda 1000 don a harbe su. Ba a ci ba, ba a sayar ba, ba a amfanar da ƙasa ba, a amfanar da al'umma ba. Kai kuma mai shanun ka yi magana, kai ma a harbe ka.
Duk wannan yana faruwa a ƙasar nan, al'ummar mu tana haƙuri saboda tana so a zauna lafiya, amma shugabanni ba sa dawo da hayyacinsu wajen su ga me ya kamata su yi. To wallahi ku sani, duk azzalumin da ya zalunci, wanda aka zalunta ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa ban yafe ba, na rantse da Allah ba za ku taɓa zama lafiya ba har abadan abidina. Wannan ka'ida ce ta Ubangiji. Wal mazlum mutlaqan, wanda aka zalunta idan ya addu'a Allah na karɓa. Wannan fa walau kana fajiran, haka malam ainihin wato Aljazari ya faɗa, ko da a ce fajiri ne ba mutumin kirki ba ka zalunce shi, ka jira idan ya gaya wa Allah. Allah ka tsare mu. Mai azumi idan yi azumi yana samun karɓar addu'a. Matafiyi idan ya zo shan ruwa yana samun karɓar addu'a. Hakanan wanda yi wa wani addu'a wancan ɗin bai sani ba, kana ɗakin ka tashi kayi nafilar dare, sai ka kira sunan wani yana can yana bacci, shi bai san kana yi ba, ka ce Allah wanan nan Allah ka biya masa bukatunsa na alheri. Sai Allah ya ce wa mala'iku shi kuma ku masa addu'a, shi kuma in biya masa nasa bukatun na alheri. Don haka mala'iku za su ce amin, Allah ka amsa addu'ar da wannan yi wa wanan nan. Sai Allah ya ce to ku ce shi kuma abin da ya roƙa mar ni kuma na bashi ninkin ba ninkinsa. Saboda haka yi wa wani addu'a yi wa kai ne. Ƙin yi wa wani addu'a saboda kana jin haushin shi, kai kanka kake wa mugunta wallahi. Ka yi wa kanka mugunta ne in ka ƙi kai wa wani addu'a. Ka san ya cancanci a mar addu'a, yana cikin buƙatar addu'a, yana cikin damuwa, yana cikin mutane masu ƙoƙari a harkar addini, a harkar zamantakewa, a harkar rayuwa, amma hassadarka da baƙin cikinka ya sa ka kasa buɗar baki ka ce Allah ya biya masa bukatunsa na alheri, kanka kaiwa wallahi. Wal muslimu ma lam yada bi zulmin aw qati'ati rahim. Haka musulmin da yayi addu'a ba tare da ya sa zalunci a cikin addu'ar ko kuma yanke zumunci ba, shi ma Allah maɗaukakin sarki zai karɓa masa addu'arta. Maɗaukakin sarki zai karɓa addu'arsa, Allah zai biya masa buƙatarsa, Allah zai yaye masa damuwarsa. Allah ka yaye mana damuwoyinmu da matsalolinmu gabaki ɗaya.